Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a wannan darasi, a inda darasinmu na baya muka ga yadda za mu filtering data namu da muka ciro. So wannan kuma a darasin nan namu za mu ga yadda za mu saita su, wato za mu ordering nasu, za mu ordering data ɗin, mu ce ga yadda muke so data ɗin ya zo, ko mu ce ga yadda muke so a zubo mana data ɗin, shine order. Wato yadda za mu saka su mu ce su zo bisa tsari kaza, ko in ce tsarin da za su zo. Yanzu zan cire gaba ɗaya, zan iya barin wannan, zan iya barin guda biyu kaɗai, guda ɗaya kaɗai. So saboda mu sani cewa shi order yana zuwa a ƙarshe ne, shi yana zuwa a ƙarshen komai ne. Idan aka gama abu komai da komai sai a saka shi a ƙarshe. Shi ga yadda ake yi nan, zan zo in ce order by, so zan ce order by. Idan na ce by ɗin nan, abin da zan zo in fara sakawa shine ina so ya ordering based on wani column ne a cikin column ɗin da suke cikin database ɗinmu. Idan na bar shi a default ban sa komai ba, so dai ordering na abin ne based on table, based on ID, based on column namu na ID, kuma zai yi ordering ɗin ne based on mene? Bari in duba in ga based on menene yake yi. So zai yi ordering namu ne based on ascending order. Ascending order shine wanda aka fara shigarwa, wato data ɗin da aka fara shigarwa shine zai zo a sama, yayin da data ɗin da aka shigar a ƙarshe kuma zai zo a ƙasa, a ƙarshe kenan. So haka zai yi. Amma idan muka zo muka canja muka ce order by, order by, zan iya ce order by ID, sai in sa ko in sa ascending order ko in sa descending order. Descending order shine order ɗin da zai zo ya fara daga ƙarshe, wato daga kan abin da aka shigar last, yayin da ascending order shi kuma zai faro ne daga kan abin da aka shigar first. So bari in sa descending, which zan sa DESC haka kawai, shine shi kenan. Na zo na duba shi zan ga cewa yanzu 13 zai koma sama. Ba zan yi refresh, kun gani 13 shine last abin da muka shigar kuma shine ya dawo sama, wanda mai bi mishi 10, mai bi mai 8. Yanzu idan na zo na cire gaba ɗaya wannan a where statement ɗin, where condition ɗin, na cire shi gaba ɗaya. So kun ga zan kalle shi, gashi nan mafi girma abin da muka shigar last shine zai zo sama, yayin da abin da muka shigar a ƙarshe kuma zai zo ƙasa. Kun lura ga data da muka fara shigarwa nan 1, a mai ID 1, gashi nan shine a ƙarshe, yayin da ya kamata a ce shine ya zo a sama. So wannan ta hanyar amfani da ID kenan. ID yana bin zai bi abin based on serial number. Amma idan muka ce za mu yi amfani da suna fa, misali first name, in ce zan yi amfani da suna first name kuma in descending order, to wannan zai yi amfani da shi ne based on alphabetically, wato A B C D, amma alphabetically based on suna ne, a kan sunan ma based on wanda aka fara shigarwa da shi. So za mu gani, kun gani yana bin shi alphabetical descending order. So wannan descending order ne, muka lura nan ya hargitsa wannan abubuwan duka, ya hargitsa su. So descending order abun da ke ƙarshe, idan muka lura Y yana ta ƙarshe ƙarshe ne ai, daga Z ne sai Y, daga Y kuma sai mene? Sai S. S a nan ba wani abu, ba wani data da ke ɗauke da U ko X ko T ko wani abu sai S. So a haka kun ga ga A nan da ya kamata A ya zo farko shine a ƙarshe. Haka idan muka koma nan yanda muka sa by first name ɗin nan, sai muka zo nan muka sa ascending order, which is ASC, ASC. So za mu ga cewa A ya zo farko, kun gani, mai bi mai Hassan, Hussaini, Jibrin. So amma kuma based on mene? Based on alphabetically. Haka zan iya zuwa in ce a order based on age, wato based on shekaru, mu ga su waye masu shekaru mai babba. So kun gani ya fara daga kan shekaru ƙanana, haka zai yi ƙasa ƙasa har shekaru manya. Haka ina son ya mun based on shekaru manya ne, zan zo kai based on wanda aka fara sakawa, zan zo descending order. So kun gani ya jirkita abun. Yanzu kun ga mafi ƙanƙancin shiga shine yake ƙasa, shine yake ƙasa.
So amma kuma yana ordering ne wannan based on yawan shekarun, serially ne, yawan shekaru haka zai ta ordering nashi. So wannan kenan akan a wannan. So idan kun lura a nan, kun ga ba mu saka abu guda ɗaya, which is status. So ba shi da amfanin saka shi, kawai ma ni ba ban san me yasa ban saka shi ba. So wannan kenan akan yadda za mu yi order. Kuma kar ku damu, kawai nan da ku dinga canjawa, ko da a ce da wani method kuke amfani, ko da MySQLi a object oriented, ko da kuma MySQL prepared statement, ko da wani irin method kuke amfani, wannan zai muku. Iya abin da ake so ku gane shine query language ɗin, ya ake wannan, ya ake yin query ɗin, shine za ku fahimta. Amma ko da wani wannan abun, ko da wani method kuke yi, zai yi. So wannan kenan akan darasin mu na yau. Sai mun haɗu da ku a darasin mu na gaba. An bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.